Ni ina mai muku bishara da wani ɗan aiken da zai zo min ba'adi, a bayana, wanda yake tabbatar maka daga Annabi Isa kawai sai manzon Allah. Duk wani annabi da za a faɗa a wannan tsakanin to ya saba wa nassin Qur'ani da nassin hadisin manzon Allah. Da haka akwai annabin da zai zo a bayana, ismuhu Ahmad, sunansa Ahmad. Wannan ne abin da yasa wasu suka yi musu suka ce aitu man aitu Annabi Isa cewa ya bai ci ismuhu Muhammad ba, cewa ismuhu Ahmad. Ibn Qayyim a cikin Zadul Ma'ad sai da ya kawo sunayen manzon Allah sallallahu dan tashi shi, sai da ya kawo sunayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kusan guda 17. Muhammad, Ahmad da Muhammad Ahmad da abu ɗaya ne ai. Falamma ja'ahum bil bayyinat, amma da manzon Allah ya zo musu da hujjoji bayyanannu, qalu hadha sihrun mubin, sai suka ce ai wannan sihiri ne kawai mabayyani. Sun fa gani fa an gaya musu annabin zai zo, amma suka yi kunnan uwar shegu. A sannan Ubangiji cikin Suratul Araf aya ta 157 ya ce wallazina yattabi'una rasulan nabiyil ummi, wanda suke bin wannan dan aiken annabin Allah ne kuma al'ummi, wanda bai iya karatu bai iya rubutu ba, alladhi yajiduhu maktuban indahum. Allah ya ce wallahi sun samu labarin zuwan manzon Allah a wajen su fit taurati, a cikin at-taura akwai labarin zuwan manzon Allah, wal injil nam yawwa, to wal injil, a cikin injila ma ta Annabi Isa Allah ya ce akwai labarin zuwan manzon Allah. Ga sifar sama Allah ya bayar, annabi ne wanda bai iya rubutu ba, bai iya karatu ba, ya'muruhum bil ma'ruf, yana umartar su da kyawawan ayyuka, wa yanhahum anil munkar, yana hana su munanan ayyuka, wa yuhillu lahum at-tayyibat, yana halatta musu duka abubuwa da suke dadada halali, wa yuharrimu alaihimul khaba'ith, sannan yana haramta musu munana masu cutarwa, wa yadau anhum israhum, duk wasu nauyi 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 na da yake kansu yana sauke musu, wal aghlal, duk wani kukumi da yake kansu yana sauke musu, allati kanat alaihim. Fallazina amanu bihi, wanda suka imani da wannan annabin, wa azzaruhu, suka karfafe shi, wa nasaruhu, suka taimaka masa, wattaba'un nuran allazi unzila ma, suka bibi hasken da yake tare da shi, ulaika humul muflihun. Allah ya ce su ne masu rabauta gobe kiyama. Kaga a cikin